To kaji. Hakikanin gaskiya, bayan da shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, ya yi sansani a cikin jihar ta Sokoto, a yanzu haka ɗin nan da muke magana ya sa wa mutanen ƙauyuka guda huɗu haraje kimanin naira miliyan 24 bayan dawowar shi daga cikin jihar Zamfaran da aka yi mai lugudan wuta har ake tunanin an kashe kwamandojinsa tare da a wanda ake ganin cewa ɗan sanda ne a wajensa. Wanda waɗansu majiyoyin suka dinga ƙaryata dangantakar shi kansa yaron da kuma Bello Kacalla Turjin, wanda a yanzu haka kuma Bello Kacalla Turjin ya wanke wa mutane ido tare da kunnuwa tare da ba su daddaɗan labari akan wannan yaro, shin ɗansa ne ko kuma ba ɗansa ba ne. Lalle babu shakka a nan ne muka tsaya a dangane da al'amarin da ya shafi labarin da ya gabata da muka kawo muku akan Bello Kacalla Turjin tare kuma da samun labarin da muka yi a kansa. Sai yanzu kuma mun samu ci gaban rahotannin a dangane da shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji. To kafin dai mu ɗaura, masu sauran mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ku shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode. Shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, ya sha baƙar wuya a cikin dajin Zamfara, wanda aka tabbatar da cewa Zamfara ai mahaifar Bello Turji ce, wanda aka tabbatar da cewa Zamfaran inda aka je aka yi mai lugudan wuta sannan kuma aka kashe masa mutanensa. Hakika mahaifarsa ce, sannan kuma wannan malaɓa da yake laɓewa lalle ya kasance ita ce malaɓarsa ta tun ta haihuwa. Wanda tun lokacin da ya zama ɗan ta'adda, idan dai har an neme shi an rasa, yakan iya zuwa nan ya laɓe, domin kuwa ya yarda da wannan waje inda yake laɓewarsa. A cikin rahotannin da muka samu waɗanda suka gabata, an tabbatar mana da cewa Bello Kacalla Turji a wannan sumame da su kansu sojojin Operation Fansan Yamma suka kai masa a wannan lokaci, an tabbatar da cewa ai har da wata makaranta aka ƙona ta kusa da inda yake laɓewar, wanda kuma aka tabbatar da cewa wannan makaranta ba komai ne a ciki ba an bacin kayan abinci da kuma bindigu da su kansu mutane waɗansu da yake sawa a ciki lokaci zuwa lokaci idan ya kamu. Wato dai shahararren ɗan ta'addan Bello Kacalla Turji, wanda aka ce duk kuma dai da kana ɗaya daga cikin ganimin yaƙin da aka ci tare da nasarori da aka ci a wannan yaƙi da aka yi da Bello Kacalla Turji, yanayin yadda aka kwaci waɗansu su ma mutane waɗanda suke su ma an garkuwa da su ne, wanda an ce kimanin mutum 40 aka kwata a lokacin da aka buɗe wa shahararren ɗan ta'addan wuta, wato dai Bello Kacalla Turji. Sannan kuma maganar kashe masa ɗa da ake yi, hakika ya tabbatar da hakan da bakinsa yayin da ya ce harajin da ya sa wa al'ummar da ke cikin ƙauyuka daban-daban a cikin jihar ta Sokoto, lalle ya tabbatar da cewa ya sa masa harajin ne ba don komai ba sai don su biya diyyar ɗansa da suka kashe masa a wannan yaƙi da aka tafka a cikin jihar ta Sokoto, a cikin jihar ta Zamfara. Lalle babu shakka ya tabbatar da cewa maganar kishin kishin da ake akan mutuwar ɗansa ba fawai ba ce. Ya ce kuma dole sai gwamnati ta biya diyya akan dangane da irin abin da ta aiwatar mai na kuskure. Ya ce shi yanzu lokacin karɓar kuskure ya bar wajensa, ya bar ɓangarensa, ma'ana dai ba zai ƙara ɗaga wani jami'in tsaro ko kuma wani jami'an gwamnati kafa a dangane da al'amarin da ya shafi cutar da shi ba. Ya ce tun da ya ɗauki bindiga ya tabbatar da cewa sai ya kare danginsa da duk abin da ya shafi danginsa na cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wanda ya ce ya fara hakan sai kuma aka yi rashin sa'a, wai a yanzu haka har ma da ɗansa wanda yake ya haife shi da cikinsa, wai har ma da shi ne za a kashe a cikin wannan gwamnati ta Najeriya. Ya ce yana matuƙar son shi sannan kuma yana matuƙar kishinsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya yi shiri sannan kuma ya ɗauri ɗamara sannan kuma ya ƙudiri aniya wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen dukkanin wani wanda ya kasance ya yi sanadiyar mutuwar tasa. Sannan kuma ya zo ya ce sai gwamnatin ƙasar Najeriya ta biya shi haƙƙi daidai da irin abin da ya kashe a dangane a daidai da irin rashin da ya yi a dangane da mutuwar ɗan nasa. Wanda Bello Kacalla Turji tashin farko dai ya sa wa al'ummar da suke rayuwa a cikin jihar ta Sokoto wani babban haraji, yayin da ya sa wa mutanen ƙauyukan guda huɗu. Kowanne ƙauye shahararren ɗan ta'adda, wato dai Bello Kacalla Turji, ya sa masu haraji kimanin na naira miliyan 24, wanda a daga bisani suka yanke shawara da kuma hukuncin ganin cewa ya kamata a ce sun haɗa wata ƙungiya ko kuma wani sansani wanda za su je su roƙi Bello Kacalla Turji akan cewa suna neman rage a dangane da irin kuɗaɗen da ya sa masu na cewar su biya, domin ko an dai suna so su ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali a cikin ƙauyukan nasu. Wanda waɗansu su da dama sun je sannan kuma sun roƙi wannan afuwa a dangane da shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya. Waɗansu kuwa sun sa girman kai, sun nuna cewa babu wani abu da Allah Subhanahu wa ta'ala bai maka ba da shi ɗan ta'adda zai maka. A A daidai wannan lokaci yana ɗaya daga cikin abin da basu yarda yasa basu yarda da shi kansa shahararren ɗan ta'addan Bello Kacalla Turji ba. Duk da cewa Bello Kacalla Turji ya kasance mashiririci, sannan kuma ana ganin cewa kamar bai kai ɗan ta'adda ba, duba da irin abubuwan da yake fitarwa, wanda yake fitowa yana yin bidiyoyi ba tare da ɓoye fuskarsa ba. Babban illa da kuma rashin tasiri ga bayyana fuskar Bello Kacalla Turji, lalle babu shakka wani abu ne wanda ake ganin cewa yau idan Bello Kacalla Turji ya daina ta'addanci, ko kuma yau idan Bello Kacalla Turji ya shiga cikin gari, to fa lalle yaron ma da bai taɓa sanin menene Bello Turji ba, wataƙila idan ya ga Bello Turji ya gane shi, domin ko kila ya taɓa ganin hotonsa. Lalle babu shakka ko da a ce baka san Bello Turji ba, hotunan sa sun waɗe gari. Bayan da hotunan sa sun waɗe gari, muryarsa ta waɗe gari, sannan kuma yanayin bidiyoyinsa sun waɗe gari. Wannan dalilin yasa ake ganin cewa kamar Bello Kacalla Turji ya ɗauki wuƙa da hannunsa ya daɓa a cikinsa. Wa'innan dalilai suna ɗaya daga cikin waɗanda yake kasancewa ake ganin cewa kamar Bello Kacalla Turji ya samu matsala a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin da yake aiwatarwa, tare da nuna fuskarsa da yi a dangane da lamarin su na ta'addancin da suke yi. Wanda Bello Kacalla Turji an yi ittifaƙin kuma an binciko waɗansu manya-manyan abubuwa a tare da shi, wanda har ake lissafo dalilinsa da kuma sakamakon sa na yin wannan shaye-shaye da a yanzu haka ya tsinci kansa. Wato dai bayan da yake yin shaye-shayen kuma sai kasance yana yin kashe-kashe. Wato dai ana ganin cewa kamar dai Bello Kacalla Turji duk irin wannan kashe-kashe da yake yi bayan ya yi shaye-shaye ne yake yin kashe-kashen, ba wai iya shi kaɗai ba, iya shi har da yaransa baki ɗaya. Wanda ake tunanin idan babu gushewar ƙwaƙwalwa babu yadda za a yi kamar da ɗan uwanka musulmi, sannan kuma ɗan uwanka bahaushe, kuma ɗan uwanka wanda kake ƙauna kake kishi, kamar da shi kamar dabba. Bi ma'ana dai idan ka so ka yanka shi, idan ka so ka azabtar da shi, idan ka so ka mai duk abin da kake so, irin hukuncin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake yanke wa ɗan adam shi za ka yanke wai a kansa. Wanda idan kana da niyyar ya ci gaba da rayuwa ya ci gaba, idan kana da niyyar ka kashe shi a lokacin ka kashe shi. To lalle babu shakka sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kyauta, Allah kuma ya musanya mana da alkhairi a dangane da al'amarin da ya shafi irin asarorin da ake akan ɗan ta'addan Bello Kacalla Turji, tare da kasa shawo kan dukkanin wani lamari na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Tare da fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya dawwamar da tsaron ƙasar Najeriya a dangane da tafarki irin wanda zai zawo da dukkanin wata al'umma ta Najeriya kan daidai. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like, ko shakka babu wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.
Ina bacci nake yi. Ina yi ina bacci ba. Wai har da shaye-shaye, wai Bello Turji ya daina shaye-shaye. Ya maza na wasu.